Daga cikin amfanin lemon tsami wanda zan faɗa, akwai gyara hammata. Bari in za ka wanke hammatarka haka za ka yanka. Wani har ya baza kunne ya ga yadda zan wanke hammata. To ba wankewa zan ba. A algabata malam ba in buɗe hammata ta ku gani, a ba zai yiwu ba. Amma dai abin da za a yi, idan mutum yana fama da warin hammata, hamamin hammata, musamman in ana rana, za ka ji hammata tana wari kamar ɗan bunsuru, za ka ji wani ham. In kana son ka magance wannan lemon tsamin ya fi duk wani magani da za ka yi amfani da shi. In ka yanka sai ka sa hammatar haka kai ta gogawa, kai ta gogawa, ka goge. Nan ma ka matsa ruwan ka goge, ka goge. In ka goge, wato sai ka sa ruwa ka wanke. Kana wankewa, albarkan manzo sallallahu alaihi wasallama, sai ka yi kwana 3 ko gumi ba ta ba. Za ka ji ta fes, za ka ji ta. A yoni yanzu hammata ta rannan da na sa lemon tsami na wanke, na wanke, ji nake ko bature ya iya lasanta saboda tsafta. Bature shine mai ƙyanƙyami ko hammata ta lafiya lau take, in dai ka sa lemon tsami kai ma hammatar ka bature ya iya saka. Saboda haka lalle yana taimakawa a ɓangaren gyaran hammata. Daga cikin amfanin lemon tsami wanda za mu yi bayani a yau shine rauni. Rauni. Da misali ina yankan lemon tsamin nan sai na yanki nan kit sai jini ya zubo. Idan ina son ya ƙame take ya tsotse ya warke cikin gaggawa, to sai in yanka lemon tsami in ɗiga a wajen raunin. Da muna yara muna ganin idan mun ji rauni ƙasa muke ɗebawa mu zuba. To yanzu lemon tsami matakin gaggawa kafin ka je ka nemi magani sai ka ɗan ɗiga lemon tsami, za ka ga yadda yake ci yana zai ƙame take da izinin Allah. Bayan nan amfanin lemon tsami wanda zan yi bayanin sa, ina masu son laushin fata. Matan da take da miji, mijin in ya taɓa fata ta yadda ka san ya taɓa fata akuya, ba laushi ba taushi, dikirkir jiki di yayi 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 gandarere, mijin ma ko kusantar matan baya so. Yar uwa matso ki ji, matso in baki wannan sirrin, matso ki ji abin da zaki dan ki magance gautsin fata. Fata ki ta kyau, ta sheƙi irin tawa, gashi nan kalli ga tawa na nima walwali take tana sheƙi. Hajiya na goga, ke mata ki za ta dawo ta irin wannan sheƙin, za ta yi kyau, gashi nan, nan ma gashi nan limbis, fata ki za ta dawo ta yi limbis, ta yi taushi kamar auduga. Wannan tikir-tikir ɗin da za ta daina. Yaya za ki fata ki ta dawo irin tawa ko kuma ta fi tawa? Kaji fa wani ai ya fara zungurar fatar tawa. To fatar tawa mai kyau ce insha Allah. Nemo zuma, nemo man zaitun, yanka lemon tsami, ɗebi cokali 3 na lemon tsami zuba a kwano, ɗebi zuma cokali 3, madarar zuman ki zuba, nemo wato man zaitun cokali 3 ki zuba, sai ki cakuɗe, ki cakuɗe, ki cakuɗe, ki cakuɗe zuma, lemon tsami, a man zaitun. To sai ki bi fatar gaba ɗaya ki mai, safe ki mai, rana ki mai, dare ki mai. Za ki ga yadda fatar ki za ta yi bis, fatar ki za ta yi kyau, ba ma har da wani ɗan farfari na sheƙi da walwali da fatar za ta riƙa yi. Ba sai kin yi bilitin ba hajiya, ga sadaka na baki na magani. Amfani na gaba na lemon tsami wanda za mu faɗa shine maganar ƙurajen fuska, wato pampers ake ce masa ko pimples ko waye dai ko ma dai me wannan ƙurajen da suke fitowa musamman farkon balaga na saurayi. To za ka yanka lemon tsami ka goge, ka goge, ka goge, ka goge, ka goge fuskar, insha Allahu ka sa ruwa bayan minti 15 ka wanke, wannan ƙurajen za su kauce, amma da ɗan zafi ba matsala. Wancan maganar kyan fata da na faɗa, in an sa wannan lemon tsami, zuma, man zaitun, za a wanke bayan minti 20.
Sai a samu ruwan sanyi, sai a wanke fuska ko a wanke fata, insha Allah za ki ga yadda fata za ta yi kyau. Amfani na gaba na lemon tsami, ina mai fama da wari na gaba, ɗoyin gaba, hamamin gaba, da Allah in kina so ki magance wannan yanzun nan, tura a siyo miki lemon tsami na ₦50. Lemon tsami da shi za ki magance wannan. Yanka lemon tsami ki raba gida biyu, maraki, matse matsinki, duk ki bi ki dirje, ki dirje, ki dirje, ki dirje. Ko ina matse matsin kina dirjewa, za ki ga wata kumfa kumfa, wata dauɗa dauɗa, ba matsala. Kina gamawa, samu ɗan ruwan zafin ki ki ɗaure, za ki ga yadda wajen zai riƙa ƙanshi, zai riƙa wato daɗi, zai zama kina jin ba wani cunkus cunkus a wajen. Kuma inda miji zai zo miki, zaki zai je ki da daɗi da ƙanshi da abin da ake buƙata. Kun ga kenan amare da 'yan mata wanda suka yi aure, idan za su sadu da mazajen su, ku yi wannan abun, a wanke mara, amma a wanke mara a gyara ta. Kai ma namiji mai warin gaba, ko ana sanyi ko a ce infection, sa lemon tsami ka dirje mararka, amma fa kar ka je ka sa a ciki, don wallahi da zafi. Ke ma ki kula, ba a ciki za a zuba ba, da zafi. Allah ya gafarta mana. Zan tsaya a nan, sai ku biyo mu a shiri na gaba. Zan yi bayani a yadda ake yin family planning da lemon tsami. Family planning da lemon tsami. Insha Allah, sunana Hafiz Muhammad Shuwaki, Kano, Najeriya. A wannan shiri yau zan yi wa wani babban masoyi na addu'a. Ina da masoyan da yawa, amma Allah ya saka da alkhairi. Daga jewa a gidansa yi min 48 na arziki, aka ban kuɗin man mota, aka ban su nama, aka ban su lemo, ruwa, aka yi min 19 ta arziki. Na ji daɗi. Allah ya saka maka da alkhairi. Ba zan faɗi suna ba tun da duniya ce, amma dai wallahi na ji daɗi. Dan ɗazun nan ma nake gaya wani cewa na ci nama jiya, sai da na ban nama na taho da shi na guziri, aka ban na guziri, na ci na cat. Alhamdulillah, Allah ya saka masa da alkhairi da sauran masoyan mu ma da suke ba mu abin alheri. Duk wanda ya ba mu abin alheri za mu karɓa. Dukkanin wanda yake kallon wannan gidan talabijin mai albarka, Aminu Kano TV, a YouTube da Facebook, ko kuma ɗaya talabijin ɗin da ake tura magunguna, Taskar Murtala Kawo, Facebook da YouTube, ko kuma wannan rangaɗeɗiyar channel ɗin ta wanda take ɗora abubuwa ba dare ba rana, wanda yana da kyau ku je ku yi searching ɗinta a YouTube, ana ce mata Al Jazeera Hausa TV. Al Jazeera Hausa TV ita ma tana ɗora magunguna da faɗakarwa, ku je ku yi subscribe. Sannan akwai ɗan Afirka, wata sabuwar tasha ta wani sabon mai magani, shi ma na ga ya kunno kai, sunanta Ɗan Afirka, Ɗan Afirka TV. Shi ma duk ku je ku kallata da sauransu. Allah ya gafarta mana. A kamar yadda na faɗa, sunana Hafiz Muhammad Shuwaki, Kano, Najeriya. Ana turo mana da tambayoyi 08144613030 ko kuma 08022999691. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hafiz, babu
Aminu Kano TV.
Domin wayar da kan al'umma.
na ya taimake Ya shirya makiyanka waɗanda
Ku danna subscribe.
Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.
ba su san idan aka yi batunka jini ya hau ya sauka ba sa ƙaunar abika ba sa ƙaunar ganinka haka suka ganka haka za su barka.
Aminu Kano TV. Ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa don sanar da ku
Ilahu ne ya yi ka, shi ne yake tsaronka, gidanka har wajenka, fili da baɗininka. Ina kira gare ka, ka kama masu sanka, kamar Usaini naka, Jibi Jazuli naka, Yasir da Abba naka, Mubarak ɗan gidanka, Hassan Rahima taka, Yahuza ya biyo ka, Buzu yana ƙaunarka, Amin na Allah naka, da Zuljamali naka, injiniyan gidanka, da ‘yan uwansu duka. Ni.
Sa'adu naka da Zainab ‘yar gidanka, muka yi yabon gwaninka, muka ce da maƙiyanka lamarinka sai ta